نعم. نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره، ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله تعالى فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. باهك السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da sake saduwa a wannan masallaci mai tarin albarka, masallacin marigayi Bello Masta, Allah ya ji kansa da rahma. A yau Lahadi 13 ga watan Zulqa'da, shekara na 1446 bayan hijira Annabinmu Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wanda ya yi daidai da 11 ga watan 5 shekara na 2025 a kalandar miladiya. A wannan majalisi namu mai albarka da muke karatun sirar Annabinmu Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam a cikin Rahman al-Mubarakfuri, Allah ya ji kansa da rahma. Wannan kuma shine darasinmu na 150 a karatun wannan littafi. Muna magana akan yaƙin Uhud. Mun ga yadda Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya tsara nasa rundunan. Yanzu za mu ga yadda mushrikai suka tsara rundunarsu. Malam ya ce ta'bi'atul jaysh al-makki, kimtsa rundunar Makka. Amma al-mushrikuna fa'abba'u jayshahum hasba nizam as-sufuf. Yace amma mushrikai to su ma sun kimtsa rundunansu bisa tsarin sahu-sahu. Fakanat al-qiyadatu al-amma ila Abi Sufyan Sakhr ibn Harb. Sai zanto shugabanci na gama gari na yaƙi, shugaba na ƙoli shine Abu Sufyan, alladhi tamarkaza fi qalbi al-jaysh, wanda ya yada zango a cikin tsakiyar runduna ɗin. Waja'alu 'ala al-maimanati Khalid ibn al-Walid, wa kana idh dhaka mushrika. Sahun dama kuma wanda suka sa ya jagorance ta shine Khalid ibn al-Walid, a lokacin yana mushriki. Wa 'ala al-maisarati Ikrimah ibn Abi Jahl. A sahun hagu kuma jagoranta shine Ikrima ibn Abi Jahl. Wa ala al-musha Safwan ibn Umayya. Su wanda suke ƙasa matafiya, jagoransu shine Safwan ibn Umayya. Wa ala rumatin nabl, su kuma maharba da kibiyoyi wanda aka ba su bishi jagoransu shine Abdullah ibn Abi Rabi'a. Wa amma liwa, tutan yaƙin su kuma, fakana ila mifrazatin min bani Abdiddar. Shi yana hannun waɗansu contingent ne, jama'a na Banu Abdiddar. Wa qad kana dhalika mansibahum منذ أن اقتسمت بنو عبد مناف المناصب التي ورثوها من قصي بن كلاب. Kuma daman wannan shine matsayinsu tun lokacin da Banu Abdi Manaf suka raba matsayi da suka gada daga kakansu Qusay ibn Kilab, kama aslafna fi awailil maqala, kamar yadda muka gabatar da wannan jawabi a farkon wannan littafi. Wa kana la yumkinu li ahadin an yunazi'ahum fi dhalik. Kuma yadda suka raba din, Kowa yana riƙo da nashi sarauta ɗin, ba zai yiwu ba wani ya ja da su a cikin wannan sarautar nasu. Taqayyudan bitaqalid allati warithuha kabiran an kabir, domin tsananin takaituwansu da riƙonsu da al'adunsu na gargajiya waɗanda suka gada daga iyayensu, kabiran an kabirin, wato iyaye da kakanni da suka gada iyaye da kakanni. Bai da annal qa'id al'am, amma duk da haka shi kwamandan kwamandodi, wato Abu Sufyan kenan, Aba Sufyan zakkarahum bima asaba Quraish yawm Badr, ya tanatar da su da abin da ya afka ma Quraish a ranar yaƙin Badar, hina usira hamilu liwa'ihim, a yayin da aka kama wanda ke riƙe da tutansu, An-Nadr ibn al-Haris. Wa qala lahum, sai ya ce musu, liyastafizza ghadabahum, domin ya tayar da fushinsu, wa yuthira hamiyatahum, ya kuma zabarar da tsananin sonsu da mulkinsu. Ya ce, ya bani Abdiddar, ya ku banu Abdiddar, kad wullitum liwa'ana, an ɗora muku nauyin jibintar lamarin tutanmu yau Badrin, a ranar yaƙin Badar, fa asabana ma qad ra'aytum, sai abin da kuka gani ya faru da mu. Wa inna ma yu'ta an-nasu min qibali rayatihim, daman ana zakewa mutane ne ai galaba a kansu ta hanyar tutotinsu. Idza zalat zalu, idan tutarsu ta wato ainihin gushe, to su ma sun gushe kenan. Fa imma an tukfuna liwa'ana, to kuna da zaɓi, imma ku kare mana tutanmu, wa imma an tukhlu bainana wa bainahu fa nukfikumuh, ko kuma ku ƙyale mu da tutanmu, mu sai mu kare muku tutanmu. Da jin wannan magana hankalinsu ya tashi, suka yi fushi, suka gaggaya masa magana, suka ce ba wanda ya isa ya raba su da wannan sarauta nasu da suka gada iyaye da kakanni, kuma zai ga irin yadda za su jajirce wajen kada wannan tuta ta faɗi a yaƙin da za a yi tsakaninsu da musulmai. Malam ya ce wa najaha Abu Sufyan fi hadafi. Ya ce Abu Sufyan ya yi nasara a manufarsa na faɗa musu wannan magana ɗin. Faqad ghadiba Banu Abdiddar, saboda lallai Banu Abdiddar sun yi fushi sosai, liqauli Abi Sufyan ashadd al-ghadab, sun yi fushi mafi tsananin fushi a sakamakon wannan magana na Abu Sufyan. Wa hammu bihi wa tawa'adu, har sun himmatu da su daddake shi, kuma suka yi masa narko, wato gargaɗi cewa za su ci mutuncinsa idan har ya yi yunƙurin ƙwace musu wannan sarauta nasu. Wa qalu lahu, suka ce masa, nahnu nuslimu ilayka liwa'ana, mu ne za mu sallama maka tutanmu, sata'lamu gadan idza iltaqaina kayfa nasna'. To zaka sani in muka haɗu da abokanan gaba gobe, zaka ga irin jajircewa, irin kuzari da irin jaranta da za mu nuna wajen kare wannan matsayi namu na riƙo da tutan yaƙi na Quraysh. Wa qad sabatu inda ihtidam al-ma'araka, kuma lallai sun tabbata yayin da yaƙi yayi zafi, sun ƙi su sake tutan ya faɗi a ƙasa, ana kashe ɗaya daga cikinsu ɗaya zai karɓa, Haka suka yi, suka yi ta yi, hatta ubidu an bakrati abihim, har sai da aka karar da su gaba ɗayansu a wajen yaƙi. Duk wanda ya je wajen yaƙin cikin Banu Abdiddar sai da aka kashe su gaba ɗayansu, sannan tutar ta faɗi. Wannan magana ne akan tsarin mushrikai wajen yaƙi. Wannan yana nuna mana cewa duk wanda ya san abin da yake yi, idan har zai yi yaƙi yana zaɓen mutane da zai sa su a gaba. Kaga su ma sun zaɓi jagorori waɗanda na farko suna da cikakken imani da aƙidar da suke a kai, wadda dan ita suke yaƙi. Idan mutum yana da tsananin riƙo da aƙidar da dan ita ya fita yaƙi, to kaga akwai zaton nasara. Sannan mazajen nan da suka zaɓa ba kawai tsananin shirkar ta mamaye zukatansu ba ne, kuma jarumai ne a wajen yaƙi. Duk wanda kuka ji an ce an bawa ne shugabancin ɓangare kaza ɓangare kaza, dukansu jarumai ne a wurin yaƙi. Sannan kun ga irin abin da muka ce Annabi alaihi salatu wassalam ya yi wajen zabarar da mutanensa ko? To kun ga ga mushrikai ma suna zabarar da mutanensu. Wannan zance da Abu Sufyan ya yi ma Banu Abdiddar, manufansa daman shine su wato ainihin jajirce su tabbatar an samu nasara. Kada su bari ta hanyar su a ci galabar Qurayshawa. Da kuma wannan kamar da kuka ji ya wato ainihin yi amfani, domin a dalilin maganan sun tabbata babu wanda ya gudu a cikinsu a wajen yaƙin, wadda har dukansu sun rasa rayukansu. Kaga shi dai aurensa ya yi nasara. To haka ya dace duk lokacin da aka ba mutum wani aiki, to a kwaɗaitar da shi, a zabarar da shi ta yadda zai ji cewa ba zai yiwu ya bar wannan aikin ba, imma ya ci nasara a kai ko kuma ya rasa ransa. Munawaratun siyasiyya min qibali Quraysh. Malam ya ce ga waɗansu noƙe-noƙe na siyasa, wato makirci na siyasa, min qibali Quraysh, ta ɓangaren Qurayshawa. Wa qubaila nushubil ma'araka, saura ƙiris yaƙi ya tashi. Hawalat Quraishun iqa' al-furqa wan niza' dakhila sufuf al-muslimin. Qurayshawa sun yi ƙoƙarin afkar da rabuwan kai da husuma tsakanin sahohin musulmi, tsakanin sahun musulmi. Faqad arsala Abu Sufyan ila al-ansari yaqulu lahum. Abu Sufyan ya tura ma mutanen Madina saƙo, yana ce da su a ciki, khallu bainana wa bain ibn ammina, ku ƙyale mu da mu da ɗan baffanmu, yana nufin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, fanansarifa ankum, ku ƙyale mu da shi, ku ba mu shi, sai mu tafi mu ƙyale ku. Faqad radda alaihi al-aminin fala hajata bina ila qitalikum, mu ba mu da buƙatar mu yaƙe ku, ku ƙyale mana ɗan uwan mu kawai, ku tafi harkokinku, mu mun zo wajen ɗan baffanmu ne, ku rabu da shi, ku bar mu mu da shi, mu ba ma buƙatar yaƙin ku, ba mu zo yaƙin ku ba. Kun ji? Wato su ba sun zo su yaƙi mutanen Madina ba ne, a su sun zo wurin ɗan uwansu ne. Saboda haka su bar musu ɗan uwansu, sai kowa ya zauna lafiya.
Kaji wakilci ko? Ai wannan ‘yan wantakar ya riga ya mutu ko? Yanzu ‘yan wantakar addini ake yi. Walakin aina hadhihi almuhawalatu amama al-iman alladhi la taqumu lahu al-jibal. Malam ya ce amma wannan ƙoƙarin wani amfani zai yi a gaba ga imani, imanin sahabbai, irin imanin da duwatsu ma ba su isa su girgiza shi ba. Faqad radda alaihi al-ansar raddan anifan. Mutanen al-ansar sun mayar masa da raddi mai tsananin muni, wa asma'uhu ma yakrah, kuma sun jiyar da shi zance irin wanda ba zai taɓa so ya ji ba. Sun mayar masa da mummunan martani, sun kuma gaya masa baƙaƙen maganganu bisa wannan saƙo da ya musu. Waqtarabat sa'atu sifr, the zero hour, wato lokacin gumurguzu ya ƙara kusantowa. Wa tadanatil fi'atan, ɓangarorin guda biyu su ƙara matso kusa da juna. Faqamat Quraish bi muhawalatin ukhra li nafsi al-gharb, sai Qurayshawa suka sake yin wani yunƙurin domin dai shi wannan manufa, raba kan musulmi da haifar da rikici a tsakaninsu. Faqad kharaja ilaihim amilun kha'in, wani ɗan leƙen asiri. Wani ɗan leƙen asiri? An ce amil spy kenan ko? Wani wanda zai zo ya nuna maka cewa a cikin ka yake, amma a dasa shi aka yi domin ya kwashe asirinka ya kai wa abokanan gabanka. Wannan ɗan leƙen asiri kuma ha'ini, macuci, yusamma Aba Amir al-Fasiq, ana kiransa Abu Amir al-Fasiq. Al-Fasiq mai sabo, kace ɗan iska. Wasmuhu Abd Amr ibn Saifi, asalin sunansa Abdu Amr ibn Saifi ne. Wa kana yusamma rahib, sun kasance mutanen al-Ansar suna kiransa Abu Amir ar-Rahib. Fasammahu Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam al-Fasiq, shine annabi ya kira shi da Abu Rahib, Abu Amir al-Fasiq. Su suna kiran shi Abu Amir ar-Rahib. Ar-Rahib ma'anansa mai bautan Allah. Shine annabi ya ce a wannan ba mai bautan Allah ba ne, mai sabon Allah ne. Wa kana ra's al-Aws fi al-jahiliyya, ya kasance shugaba ne na kabilan Aus a zamanin jahiliya. Falamma jaa al-islam shariqa bih, yayin da musulunci ya zo sai ya wato ainihin zama shaƙi, ya ƙi musulunci, ya nisaci musulunci. Wa jahara Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam bil adawa, ya kuma bayyana gaba ba annabi sallallahu alaihi wasallam, ya ma kasa zama a garin Madina. Fa kharaja min al-Madina, ya fita daga garin Madina, wa zahaba ila Quraysh, ya tafi wajen Qurayshawa, yu'allibuhum ala Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, yana ziga su akan cewa su kai wa annabi sallallahu alaihi wasallam hari su yaƙe shi, wa yahudduhum ala qitalihi, yana kuma zabarar da su, yana kwadaitar da su bisa yaƙan annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Wa wa'adahum, yayi ma Qurayshawa alƙawari, anna qaumahu idza ra'awhu ata'u, cewa tunda shi daman babba ne a cikin mutanensa, in ya fito wajen yaƙin nan in sun gan shi to za su bar annabi Muhammad su zo su yi biyayya a gare shi. Wa malu ma'ahu, su ko sai suka karkata zuwa gare shi, suka zo yaƙin tare da shi, aka fitar da shi gaba. Fakana awwala man kharaja ila almuslimina fil ahabish wa abadani ahli Makka, sai zanto farkon wanda suka fita zuwa yaƙan musulmi Daga cikin al-ahabish, mun faɗa muku al-ahabish mutanen da suke zama da Quraisha amma ba Larabawa ba ne ko? Wa abdani ahli Makka, da bayi na mutanen garin Makka. Cikin waɗannan wanda ya fara fitowa yaƙin shine wannan fasikin Abu Amir. Fanada qaumahu wa ta'arrafa alaihim. A filin yaƙi sai ya kira mutanensa, mutanen Al-Aus, ya kuma gaya musu ai shine wani, shine wa ta'arrafa alaihim, yayi introducing kansa. Wa qala, ya ce ya ma'ashar al-Aus, ya ku taron kabilar Aus, ana Abu Amir, ni ne Abu Amir. Faqalu, sai suka ce la an'ama Allah bika aynan ya fasiq. Sai suka kira shi da sunan yankan shi da Annabi ya bashi. Suka ce Allah kada ya daɗanta idanunmu da ganinka, ya kai fasiki. Allah kar ya sa mu ji daɗin ganinka ya kai fasiki. Yana jin wannan ai ya san, ya ce in sun gan shi za su bi shi. Kai sun kira shi da sunan da Annabi ya sa mishi. Kuma suka ce kada Allah ya sa su gan shi cikin ni'ima. Faƙala, aka ba shi wannan amsar, ya san an riga an gama ta zancensa, sai ya ce, laqad asaba qaumi ba'di shar. Ya ce, ai bayan na bar, bayan bari na ne wani sharri ya auka wa waɗannan mutanen nawa. In ba haka ba, ai ni ba sa jayayya. Walamma ba da alqitalu qatalahum qitalan shadidan. Da aka zo aka fara yaƙi, ya yaƙi mutanensa yaƙi mai tsanani, wa radakhahum bil hijara, ay wa ramahum bil hijara, ya kuma ɗaukan duwatsu yana jifan mutanensa a filin yaƙi ne. Wa hakaza fashilat Quraish fi muhawalatiha athaniya. Malai ce haka ne Quraishawa suka sake faɗi ƙwarƙwasha a yunƙurinsu na biyu littafriqi baina sufufi ahli iman, wajen raba sahun ma'abota imani. Wa yadullu amaluhum hadha ala ma kana yusaytiru alayhi. Wannan aikin da suka yi ta yi, ƙoƙarin da suka yi tukuru domin su ga sun raba kan musulmi, sun haddasa rigima a tsakaninsu, yana nuni zuwa ga abin da ya mamaye zukatansu min khawfil muslimina wa haibatihim, na wato ainihin jin tsoron musulmi da kuma ganin kwarjinin musulmi. Tsoron musulmi da kwarjinin musulmi yasa suke ƙoƙarin bin waɗannan hanyoyi domin su raba kansu, su samu galaba a kansu. Malam ya ce suna yin wannan ma'a kathratihim wa tafawwuqihim fil adadi wal udda, duk da yawansu da kuma kasancewansu sun sha gaban musulmi wajen adadi wal udda da kuma tanadi. Ai mun ji tanadin da kowa ya fito da shi ko? To amma duk da haka suke ta ƙoƙarin wannan saboda tsoro da suke ji na musulmi. To shi ma wannan darasin da za mu ɗauka a nan shi ne tsananin gaba na waɗannan mutane ma Annabi sallallahu alaihi wasallam da sahabbansa, ta yadda duk hanyar da za su bi su ga sun raba kan musulmi domin kada musulmi su yi nasara akan duk abin da suka sa a gaba, to za su yi haka nan. Wannan ita ce siffan abokanan gaba a da har ma yanzu. Ku ga yanzu yaƙin da ake yi tsakanin musulmin duniya da arnan duniya a Gaza, a Falasɗin. Ba irin ƙoƙarin da ba a yi domin a raba kan musulmi. Na farko ma tukun akwai wanda suke farfaganda cewa wannan yaƙin ba yaƙi ne na musulunci da kafirci ba. Saboda haka musulmi kar ku ɗauka wai yaƙi ne, wai jihadi ne. Har za ku ji waɗansu masu riga da huluna da rawuna na malanta suna cewa kai jihadi ta hanyar yin nafulfuli, ba hanyar ka je Gaza ko ka tsaya ka ce sai ka yaƙi Yahudawa ba. Suna ganin cewa Wannan ba jihadi ne na musulunci ba. Kun ga wannan ƙoƙari ne na raba kan musulmi. Waɗansu kuma suna yaɗawa da cewa a wannan ai matsala ne tsakanin Larabawa da Yahudawa, bai shafi musulmi ba, ba faɗa ne tsakanin musulmi da musulmi ba da kafirai ba, a faɗa ne tsakanin Yahudawa da Larabawa. Waɗansu su ƙara tsuke abin su ce ai ba wannan ai matsala ne kawai na wato ainihin ƙasa tsakanin Falastinawa da Yahudawa. A Larabawan ma, ha magana ce ta Falastinawa da Yahudawa. Saboda haka kada sauran ƙasashen Larabawa su shiga, ballantana su bayar da gudunmawa su taimaka ma waɗannan bayin Allah. Wadda fa yaƙin suna yin mana ne yaƙin gaba ɗaya. Saboda duk abin da ya kawo wannan, Yahudawa sun je sun yi kaka gida, sun share wuri sun zauna domin kawai su canza Al-Masjidul Aqsa su mayar da shi haikal na Sulaiman, su mayar da shi wajen bautansu na Yahudawa. To kaga su suna yin abin kuma ba sa ɓoyewa cewa wannan shine manufarsu, suna son su girka ginin addininsu ne a wurin. Da haka ƙasar gaba ɗaya tasu ce, ba daga nan ba ma har sauran ƙasashe wanda suke maƙwabtaka da wannan suna cewa addininsu ya ba su ƙasarsu ne inda za su zauna kenan. Su suna yaƙi ne da sunan addini, mu kuma ana raba kanmu cewa ba harka ce ta addini ba. Har waɗansu ma suna yaɗa fatawar da waɗansu malamai suka faɗa a baya cewa ai wajibi ne su yi hijira. Alam takun ardullahi wasi'atan fatuhajiru fiha. Alhali sun manta cewa malaman musulunci sun yi ijma'i cewa idan abokin gaba ya zo ƙasanka a lokacin jihadi ya wajaba akan kowa da kowa. Ba sai sojoji ba, ba sai maza kaɗai ba, ba sai baligai kaɗai ba, a'a, da manya da ƙanana da maza da mata. Duk abin da za ku iya yi, ku yi domin ku kori abokanan gaba daga garinku. Wannan sun zo sun ƙwace ƙasar, ba ƙasar kaɗai ba, suna son su raba ku da addinin ku, masallaci menene ulal qiblataini ko wa thalithul haramain, suna son su yahudantar da shi, amma ana bi ana wato ainihin abu. Wannan shi yasa za ku ga ƙasashen musulmi da dama ba su ma damu da abin da ke faruwa ba. A matsayin su na hukumomi. To abin ya kai yanzu har a ɗaiɗaiku kuma cikin al'umma mutane sun fara wato ainihin gajiya da bibiyan al'amarin mutanen Gaza da yin musu abin da za mu iya. Mafi karanci abin da za mu iya shi ne kullum mu ji labarin su, mu yi musu addu'a. Akwai kafafai da aka abin nan buɗe na taimako da kuɗi da abinci. Shi kansa kai musu abinci ma abu ne mai tsananin wahala. Daulolin da suke kusa da su, musamman Misra, Yahudawa sun ba su umarni kada su bar boda da za a na shigar musu da abinci, kuma sun bi. To kaga fa inda abin yake kenan, saboda ba ƙasar su ake yaƙi ba. To waɗannan shine ɗaya daga cikin tactics na abokan gaba, su ga sun raba kan al'umma. Yana daga cikin manyan-manyan matsalolinmu na al'umman musulmi a wannan duniyar yau, wannan rabuwan kai a matakai daban-daban. A matakai na siyasa, kun ga an yi wato ƙungiyoyi na haɗin kan ƙasashen musulmi. Wannan OIC ɗin, Organization of Islamic Conference, yanzu ya zanto Organization of Islamic, mai suke kiran shi? Islamic menene Cooperation, haɗin kan ƙasashen al'ummar musulmi. Asalin abin nan da ya ja wannan lokacin da Yahuda sun ƙone wani ɓangare ne na Baitul Maqdis, Al-Masjid Al-Aqsa, shine aka yi wannan, aka ce lallai musulmi su haɗa kai domin su Tunkari waɗannan Yahudawa. Sai zanto duk an zanto shugabannin, kun ga dai ga irin shugabannin namu da ake zaɓa, waɗanda addinin ba shine a gabansu ba, duniyanci ne kawai a gaban su, ba su ma yarda addini yayi kataɓus a cikin tsarin rayuwa ba gaba ɗaya ma, idan ba kawai riko da waɗansu ɗabi'o'i nashi wanda ya shafe ka kai da mutane ba, ka zama mai gaskiya, ka zama mai riƙon amana, ka zanto mai yin abu akan kari. Waɗannan ladubba ɗin shi suna ganin aikin addini kenan kawai ya koya maka wannan ladubba ɗin, kuma ka yi bauta, ka zo masallaci ko ka je coci, shi kenan. Amma abin da ya shafi tattalin arziki, abin da ya shafi gudanar da tsarin ilimi da ilmantarwa, abin da ya shafi tsarin siyasa da gudanar da mulkin al'umma, suna ganin wannan ba harka ce ta addini ba, kada addini ya tsangwama musu baki. Kuma su ne musulmi, kuma musulmi ne su, kuma su ne waɗanda suke shiga siyasa, kuma su ne waɗanda ake zaɓen su, sai dai in sun ga hanyar da za su bi su ci zaɓen ko su yaudari gama garin mutane, a lokacin ne za su ce muku ai su musulmi ne, su ai za su taimaka wa musulunci, ai za su kare sharrin abokan gaba ne in Allah ya ba su mulki. To, shi ko musulmi da ka zo ka ce masa za ka taimaka wa musulmi, sai ga ai ka zama ɗan uwan shi. So da dama ba a tsaya a bincika sosai. Wani lokacin ma ka san ƙarya yake, sai ka ce to tunda ya faɗi haka maybe ya canza, ko Allah ya sa ya canza, ko ba haka ba. To kuna tuna lokacin da an zo ana campaign da sunan musulunci ai ko? Da ke su ba su yaudari mutane ba. Su 'yan siyasan sun faɗa, musamman su manya-manyan dai ko? Sun faɗi cewa su wannan harka ce ta siyasa kawai. Sun ga bayan da za su yi su ci zaɓe in ba su yi amfani da wannan. Amma su ba suna wakiltar musulmi ba ne. Ba haka wani ya ce ba, ya ce shi ba yana wakiltar musulmi ba ne. Ya ce wakiltar musulmi sarkin musulmi ke. Sai waɗansu malamai da waya aka zo aka yi ta ca a kansa ko? Saboda ba gane manufar daban-daban ne. Saboda shi manufansa daban, mu kuma manufanmu daban. Manufanmu ai in akwai musulmi da musulmi, duk makirci da za a yi musulmi za su daƙile. Su kuma a manufansu su ci zaɓe ne. In ba hakan suka yi ba za su ci zaɓe ba. To kuma dai yana da nashi alkhairin, yana da kuma nashi sharri. Ba ina cewa kamar yadda waɗansu suke magana cewa a saboda kun zaɓi musulmi da musulmi ne kuke cikin wannan yanayi ba. A ko da arne kuka zaɓa ma haka ne. Kun gane ko? Wauta ne mutum ya ce wai dan an zaɓi musulmi ne shi yasa ake cikin wannan yanayi. Ko wani ya ce a shi kuma ba za a sake yaudarin shi da wani musulun musulun ba. Na'am. In za su sake fita zaɓen, in ba haka za su yi ba za su in dai Najeriya ne. Kun gane ko? Ai don haka yake, za ka ɗauki arne ka ce zai wakilci arewa kuma ya kai labari. Ai ba zai. Ba zai. Kun gane magana ai ko? So wannan duk yana daga cikin abubuwan da abokanan gaba suka yi mana. Shi yasa mu muke cewa daga cikin mafi haɗari, mafi sharrin yanayi da al'ummar musulmi ke rayuwa a ciki yau shine wannan secularism. Raba addini da rayuwa. Da shi da ilhadi, wato Hassan da Husaini. Kun san ilhadi ai, atheism, rashin yarda da addini gaba ɗaya. Da mutum ya je bai yarda da akwai Allah ba. Da kuma ya ce a'a, Allah kawai ka tsaya a masallaci. Hassan da Husaini. Two sides ne of the same coin. To, da yawa ilhadin bai yaɗu sosai ba ko? Amma shi wannan secularism ɗin ya yaɗu sosai, kuma ɗaya ne daga cikin abubuwan da ake raba kan al'ummar musulmi da shi, kuma shi ne abin.
Manya-manyan ƙasashen arnan duniya suke ƙoƙarin tallata shi, su ƙarfafa shi, musamman a ɓangarori guda biyu: al-mu'assasa siyasiya, political institutions. Duk wani abu na siyasa a yi ƙoƙarin dasa waɗannan. Yanzu za ku ji fitattun 'yan siyasa, har masu zuwa suna jan muku ayoyi suna wane ne, za ka ji suna cewa a su fa yadda suka ɗauki addini is a personal abu ne kawai tsakaninka da Allah, amma abin da ya shafi harkar siyasa na yau da kullum, a ba wani maganan addini. Bayan maganan ba za a yi hulɗa da wanda ba musulmi ba ne ba, wannan ba shi ne maganan ba. Ai musulunci bai hana ka hulɗa da wanda ba musulmi ba. A abin da suke nufi din, ba addini zai musu jagoranci wajen mu'amalar su imma da musulmi ko da wanda ba musulmi ba. A molan kansu ne, a tsarin duniyanci. Za ku ji da yawa suna faɗa wannan. Abu na biyu, ɓangare na biyu shine ɓangaren ilimi da ilmantarwa da tarbiyya. A yi ƙoƙarin zare duk wani abin da ya shafi Allah, duk wani da ya shafi lahira, duk a zare daga ciki. Duk ilimin da za ka koya, ba za ka ji an gaya maka Allah a ciki ba, ba za ka ji an maka maganar lahira a ciki ba. Alhali duk ilimin kana ƙarewa ya dace a ce suna kusantar da kai zuwa ga Allah madaukakin sarki, suna ƙara wayar maka da ido wajen gane ƙudura da iko da irada da baiwa da Allah madaukakin sarki ya yi wa ɗan adam. Sai wannan ya sa ka kankan da kai, ka bautata ma Allah madaukakin sarki. Amma duk sai a zare wannan ɗan daga abin nan. Za ka ji suna cewa wai education is secular and must be secular. Tsarin ilimi ba wani, ba za a gina shi akan addini ba, kuma hakan dole ya tafi a kan haka. Yasa ba za ka ga wani mutum yana koyar da kai political science a ciki ya ce maka Allah ya ce kaza a cikin Alkur'ani ba, akan abin da ya shafi foundations na politics. Ko yana koyar da kai economics, zai koyar da kai abin da ya shafi interest, riba, ba zai taɓa ja maka aya ba. Ba zai taɓa ja maka aya ba. Yana ganin wannan ba harkar aya ba ce. Ba harka, wannan harkar ɗan adam ne kawai. Ya yi amfani da ƙwaƙwalwarsa, abin da ya bashi ya masa daidai kawai ya bi. To wannan shine haɗarin da muke ciki, kuma dole ne mu ci gaba da nusantar da kanmu a kai, mu gane makircin abokanan gaba. Ina jin saboda yanayin lokacin ya dace mu tsaya a nan. Abinda muka faɗa ya zanto daidai, farlashi daga Allah, muna roƙon sai da mana. Wanda muka kuskure, Allah ya gafarta mana. Wa sallallahu wa sallama ala Muhammadin wa alihi wa sallam. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. Wassalamu alaikum.